An kammala gasar wasanni da shugaban tsangayar College of Media Communication, Social and Management Science ta Jami'ar Jihar Kaduna KASU a Alhamis ɗin nan, inda sashen Social Science ta zama zakara. Sashen da ta yi nasara ta kammala a matsayi na ɗaya da samun zinari shida, azurfa uku, yayin da sashen Management Science ta zo ta biyu, inda ta samu zinari uku da azurfa biyu, sai tagulla huɗu. Sai kuma sashen Media and Communication ta kasance ta uku, inda ta samu azurfa huɗu da tagulla biyar. Da yake jawabi bayan kammala gasar, shugaban tsangayar Farfesa Victor Gimba Kyari ya bayyana jin daɗinsa bayan yadda ya ga wasan ƙarshe na ƙwallon ƙafa mai matuƙar zafin gaske tsakanin 'yan wasan, wanda aka tashi kunnen doki.
Wannan yana hada zumunta, yana hada zaman tare, kuma yana kawo jituwa tsakaninsu. Ba kullum a yi batun boko ba, a yi batun rubuce-rubuce da karatu ba. At least yara su samu zarafi su yi wasa da juna, su samu sanin juna.
Shi ma a nashi jawabin, daraktan wasanni na Jami'ar Jihar Kaduna, Farfesa Simon Katung, ya ce lalle 'yan wasan za su yi ƙoƙari a gasar manyan makarantu da ke tafe wanda KASU za ta shirya.
Yi musamman wannan wasan da muka shirya, mun gwada mu ga ya facilities din suke, da kuma ni da abin da na gani da kuma da sakamakon da na gani, ba matsala ba za mu.
Daraktan wasanni na sashin da ta yi nasara da wasu mata suka lashe ƙwallon ƙafa, ga abin da suke cewa.
Zan gode ma duka mutane na da na amfani da su, wanda kuma suka bani lokacin su, suka contributing, muka samu yana cikin.
Mun gode wa Allah saboda ya ba mu ƙarfi da taimakon coach namu da referee da kowa da kowa da classmates namu da samu suna healing namu, muna jin daɗi, muna buga sosai.
Adadin wasanni bakwai ne aka fafata da suka hada da ƙwallon kafa mata da maza, da table tennis maza da mata, da draft shi ma maza da mata, da wasan ludo, da badminton, da kuma chess da kuma scramble, duk maza da mata. Ƙarshen rahoton wasannin kenan. Abubakar Abdullahi, YCMC Media.